Na farko, kafin mu shiga tambayoyi, Alaramma, za mu mangari Sahihul Bukhari.
To. Da kyau.
Akan magana jiya dai da suke cewa ai wai ai cikin ingantattun hadisai, in dai an riga an ce hadisi ingantacce ne, to ba inda za a ce ya karyata aya.
To.
To tambaya ta, shin wai annabi ne ya ce ma hadisi ingantacce ne, ko shi aka kai ma aka ce ya diba? Shi wanda ya rubuta, sadda ya rubuta nan wa annabi ya bar duniya, sahabbai sun bar duniya, tabi'ai ma sun wuce.
Ƙwarai kuwa.
Eh.
Ƙwarai kuwa.
Dai Imamul Bukhari bai taba ganin wanda ya ga sahabi ba ma, shine tabi'i. To kuma ya zaka ce mani in ya inganta abu shikenan ya riga ya tabbata, la raiba fihi, ba kokonto ciki? Akwai kokonto. Ina fata an gane. Saboda haka daga cikin hadisan da zaka ga zahiri ga ya shi Imamul Bukhari ya inganta su, amma kuma sun ci karo da ayoyin Qur'ani. Mu tafi cikin Sahihul Bukharin, al-Mujalladu Sani, hadisi na 2826, an Abi Hurairata radiyallahu anhu. Kaza abin da Abu Hurairah ya ce? Wai cewa ya akwai wasu mutane guda biyu Allah yana masu dariya.
A'a.
Dariya fa.
Inna lillahi.
Har Qur'ani yayi ya kare ba wani wurin da aka taba ce ma Allah, Allah fa, ka ce Allah yana ma wasu mutane dariya. Eh, kai, wani maguzanci sai wajen Bukhari. Saboda Allah yanzu wannan da Allah ba maguzanci bane?
Abin bai ba.
Eh? Har Qur'ani yayi ya kare, ita wa dariya wasa ne? Allah kuma ya ce bai yi sama da ƙasa dan wasa ba. Bari mu shiga cikin hadisin. Sahihul Bukhari, al-Mujallad Sani, hadisi na 2826, an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, aka ce manzo Allah ya ce, yadhaku Allahu ila rajulaini, wai Allah yana wa wasu mutane guda biyu dariya. Na farko, ya qatulu ahaduhum al-akhar, ɗaya daga cikin su ya kashe ɗaya, ya dakhulani janna, wanda kuma duka aljanna za su shiga. Yuqatilu haza fi sabilillahi, wannan ya yaƙi wannan ya kashe shi cikin hanyar Allah, fa yuqtala, sai aka kashe shi ya je yaƙi fi sabilillahi. Summa yatubu Allahu alal qatil, sai Allah ya anshi tuban wannan wanda yayi kisan, fa yustashhadu, sai ya zama yayi imani sannan kuma yayi shahada, an kashe shi wurin yaƙi. Kenan shi ya taɓa kashe wani mumini a jihadi, shi ma kuma ta yi juyi wata rana yayi imani kuma aka zo aka kashe shi. Sai Allah ce to waɗannan mutanen guda biyu Allah wai yana yi masu dariya saboda dukkan su dai yan aljanna ne. Tambaya farko, don Allah, kai ka taɓa ji a littafin Allah Qur'ani a ce ma Allah na dariya?
Gaskiya.
In ba cikin Bukhari ba. Ita wa dariya wasa ne? Kuma Allah ce ma laisa kamislihi shay'un, Allah ba a kwatanta shi da komai.
Gaskiya ne.
Yace kuma subhana rabbika rabbil izzati Amma yasifun.
amma yasifun.
Allah ya tsarkaka ga abin da kuke siffata shi. To ya za ku siffata shi da dariya? Dariya ba.
Gaskiya ne.
Ba ka bari ya siffanta kanshi da kanshi, fala tadribu lillahi al-amsal.
Ƙwarai kuwa.
Ba ku ne za ku zo ku buga wa Allah misali ba, ku misalta shi da wani abu da bai misalta kanshi ba. Amma ya ce ma wallahu sami'un alim, shi ya siffata kanshi. Amma siffar dariya har Allah ya Qur'ani ya gama bai taba siffata kanshi da haka ba. Ya ce ma wa ma khalaqana samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Sai ya ce law aradna an nattakhiza lahawan lattakhadnahu min ladunna in kunna fa'ilin.
Gaskiya ne. Lattakhadnahu min
Allah ce ban yi sama da ƙasa dan wasa ba. To zaka ce ma Allah na dariya?
Gaskiya ne.
Wa ma khalaqana samawati wal arda wa ma bainahuma, yace la'ibin, yace ma khalaqnahuma illa bil haqq. Shine wa ma khalaqana samawati wal arda wa ma bainahuma La'ibin.
la'ibina.
Sai yace ma khalaqnahuma illa bil haqqi walakinna aktharahum la ya'lamun.
Gaskiya ne.
Allah bai yi sama da ƙasa, wa ma khalaqana samaa wal arda wa ma bainahuma batilan, yace zalika zannul ladzina kafaru.
Ƙwarai kuwa.
Kazaci Allah yayi sama da ƙasa wai don wasa. Yace afa hasibtum annama khalaqnakum Abasan, kuna tsammanin Allah ya halice ku ne don wasa har yazo yana muku dariya?
annama abasan. To.
Wasa fa. Afa hasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilaina la turja'un. Yace fata'ala Allahul malikul haqq. Allah ya ɗaukaka mai mulki na gaskiya, bai yi ku dan wasa ba, balle har yazo yana wasa da wasu daga cikin.
Gaskiya ne.
Saboda haka taɓewa ne, taɓewa ne ka yadda da irin wannan maganganun, ka ce kai duk abin da ka gani cikin irin wannan littafin wai ka yadda.
Bai ba.
To siffata Allah da dariya wallahi sai ba ma guji.
Gaskiya ne.
Ba wani musulmin kirki wanda ya san Qur'ani ya siffata Allah da dariya ce wai Allah na ma wasu mutane biyu dariya. Ga yawa cikin Bukhari.
Ɗabi'a maguzanci ce.
Ni amma guzanci ne. Ga a Bukhari hadisi na 2000 da nawa, 2826, wanda ya ce wai Allah yana ma wasu mutane guda biyu dariya, wai saboda a wajen yaƙi ɗaya ya kashe ɗaya, sannan daga ƙarshe shi ma wancan ya tuba, shi ma kuma ya zo ya yi shahada, wai Allah dariya yake ma waɗannan mutanen. Dariya fa. A'a, wannan maguzanci ne, maguzanci ne. Bukhari, riƙe abunka. Rike abunka, wannan dariya, wannan dariya, riƙe abunka. Sannan alramma.
Sai wani adalci da muke wa masu ƙarya sunna sun kasa ganewa.
Gaskiya ne.
Adalcin da muke masu, alaramma, ba ina magana yara yaran su ba. Babban mutum zaka gani wanda ake kira profesa ne ko dakta ne, babban mutum, wai shine zaka ga ya fito yana mana sunan tatsi ne ko Kala Kato. Babban mutum fa. Wanda mu kuma inda wannan abun ake yi, to me zai hana mu mu riƙa ce muku yan Boko Haram? Da mu ma marasa adalci ne irin ku, tunda kowa ya san Boko Haram daga cikin ku ta shito.
Gaskiya ne.
Kuma kowa ya san cewa cikin ku ne, kuma malaman ku sun yi ikirari. Bari in ƙara tuna muku wannan magana.
Haka yake.
Ɗaliban Darul Hadisi Salafiya da ke nan Zaria kaf, babu mutum ɗaya wanda ya gegari shiga Boko Haram. Amma duk malaman Najeriya ban rage ko kwa ɗaya ba cikin Ahlus Sunna, sai da aka samu gayyar ɗalibansu sun shiga Boko Haram. Duka, ban rage ko malami ɗaya ba, ko ƙwaya ɗaya, sai da ɗaliban shi suka shiga Boko Haram. Amma alhamdulillah, Albani ni kaɗai ne ɗalibai na ba wanda ya shiga Boko Haram a Najeriya. Me yasa? Saboda ba aƙidar da nake shiru sai na zare ta, na fayyace ta fes. Saboda haka kafin ta zo, ɗaliban makaranta ta sun sani. Da ta zo sai su ce mu malamin mu ya mana bayanin wannan.
To da wannan ne nake nuna muku irin adalcin da muke. Kun ga mu ba mu ce muku yan Boko Haram. Dalili, saboda mun san cikin ku akwai masu wannan ra'ayin, cikin ku akwai waɗanda ba ku da wannan ra'ayin. To amma in muka yi muku kuɗin goro kawai muka riƙa ce muku yan Boko Haram, ba mu yi adalci ba. To amma ku kuma yanzu sai ku kalle mu, sai a samu wani babba daga cikin ku, dakta ko profesa, kawai sai ya kalle mu ya ce mana yan tatsi ne ko Kala Kato. Kuma kun tabbata a cikin zuciyarku, kun tabbatar ba mu da alaka da tatsi ne ko Kala Kato, ba mu ma san sadda aka yi wannan abun ba. Amma me yasa kuke danganta mu da su? Saboda a wancan lokacin an yi rikici, an yi faɗa, sai kuke liƙa mu da abin da aka yi rikici ko faɗa don ku sa mutane su riƙa kyaman mu. Shine kawai manufa.
Iya magana kenan.
To ni kuma yau ɗin nan in na raɗa muku na ce muku to tunda Boko Haram daga cikin ku suke, daga yau sunan ku yan Boko Haram, kowa cikin ku wallahi sai sunan shi ya ɓace, an riƙa ce muku yan Boko Haram.
Gaskiya ne.
Amma mu ba za mu yi muku wannan rashin adalcin ba. Kun san dai ba ku isa ku ga mallaka suna ba. Duk wanda ya laƙa man in niyya na laƙaba mashi wani ya mutu da shi.
Gaskiya ne.
To amma yau ɗin nan na gaya ma 'yan midiyan mu na ce to duk wani masu kare suna yau sun koma 'yan Boko Haram, saboda cikin su ga malaman su sun yi ikirari cikin su 'yan Boko Haram suka fita, saboda haka kuma 'yan Boko Haram ne, haka sunan nan zai ta bin ku. Amma mu ba za mu yi muku wannan ba. Qur'ani ya hana mu, ya ce mu riƙa yin adalci. Mun san cikin ku akwai masu wannan ra'ayin, akwai waɗanda ba su da wannan ra'ayin. Amma sai Allah ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kiyayyar ku da wasu kada ta sa ku ki masu adalci. Dan haka wannan adalcin da kuka gaza yi mana, mu za mu ci gaba da yi muku shi.
Gaskiya ne.
Saboda mun san ga malaman ku sun tabbatar cewa cikin ku ku kuka kyankyasa Boko Haram. Kuma ya shi wannan shehin malamin Sheikh Albani na Zaria ya ce in ba cikin ɗaliban shi ba, ya ce babu ahlus sunnan da ba su shiga cikin Boko Haram ba.
Ƙwarai kuwa.
Amma me ya hana mu mu riƙa ce muku ku yan Boko Haram ne? Saboda adalcin da Qur'ani ya ce mu yi. Amma ku kuma sai a samu babba cikin ku, domin shi yaro duk abin da ya wannan babu wani mamaki a ciki.
Gaskiya ne.
Amma dai babba wanda ya kai matsayin dakta ko profesa ko dattijo mai hurhura, kawai sai ya kalle mu ya ce yan Boko Haram ko yan tatsi ne, kai ya kalle mu ya ce yan tatsi ne ko Kala Kato.
Haka ne.
Kuma zaka in ba rene ma ba ni zaka kalla ya masa kaka kalle ni da Allah ka ce wannan tatsi ne ko Kala Kato, ba dan dai baka da imani ko baka da mutunci ba. Eh? To amma me zai hana mu mu riƙa ce muku yan Boko Haram? Saboda adalci da Qur'ani ya ce mu riƙa yi.
Gaskiya ne.
Eh, saboda haka amma ku yi hattara dai. Eh, ku yi hattara, jan kunne ne.
Ƙwarai.